Assalamu alaikum warahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci mai albarka. Za ku ji cewa a yau muna 6 ga watan 9, miladiya aihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, shekara ta 2025. Za ku ji cewa a cikin ƙasar mu ta Nijar ana shirin gina wani katafaren kamfani wanda zai kula da harkokin abin da ya shafi jirgi na sama, wanda ƙasar Nijar za ta gina wannan ƙayataccen kamfani nata ne international na ƙasar Nijar, wanda kamar yadda muke gani a cikin ƙasashe na duniya za ka ga akwai Air kaza, Air kaza, Air kaza. To shi ma yanzu ƙasar Nijar tana da burin ta ga cewa ta gina wannan katafaren kamfani a cikin ƙasar Nijar mai suna Air Niger ko kuma Niger Air. Wannan kamfani idan aka gina shi, ɓangaren abin da shafi harka na sufuri, ɓangaren abin da shafi harka na shigowar kayayyaki, abubuwa da dama zai sauƙaƙa a cikin ƙasar mu ta Nijar, tunda ƙasar Nijar ba ta da kamfani nata na jirgin sama wanda yake sufuri, sai dai kamfani ne ma na sauran ƙasashe na duniya. Idan muka yi la'akari da cewa ko daidai da matar filin jirgi na ƙasar Nijar har yanzu ba cikakken ainihin nata ne ba. To a cikin wannan mulki da ake na hukuma na CNSP, na ganin cewa an zo an yi régularisation, an zo an gyara ƙasa, duk wani corruption, duk wani lala abu an kauce shi, an kawo abu na ci gaba wanda zai kawo ci gaba a cikin ƙasar mu ta Nijar. To a zaman da majalisa ta ministoci ta yi a cikin ƙasar mu ta Nijar, wanda Abdurrahman Tchiani shugaban ƙasar Nijar yake jagoranta a duk lokacin da za a yi wannan zama, to an fitar da wannan sanarwa cewa ƙasar Nijar nan ba da daɗewa ba wannan kamfanin za a kafa shi, Nijar ta mallaki nata abubuwa. Sannan kuma ana kira da 'yan kasuwa na 'yan Nijar gaba ɗaya, duk wanda bar ganin cewa an ce international na ƙasa ne ba, a'a, duk wani ɗan kasuwa da ya ji zai iya zuwa ya kawo hannun jarin shi domin wannan kamfani ya bunƙasa, ya zama kamfani ne mai albarka, mai ƙarfi, wanda ƙasar Nijar talaka da mai kuɗi zai mora. To duk wani ɗan kasuwa ya zo ya kawo nashi hannun jari a sa cikin wannan kamfani domin ya bunƙasa, 'yan ƙasa mu ji daɗi, mu yi murna da shi. A ɗaya ɓangaren kuma za ku ji cewa hukumomin ƙasarmu masu albarka za a kafa wani kwamiti na musamman don binciken gidajen haya, kamar yadda aka gudanar da wani kwamiti na musamman don rage kuɗin makaranta, wanda har ya zamo ya an rage kashi 20 cikin 100 waɗanda mutane suke biya. Akwai 'ya'yan talakawa da dama waɗanda suna so su je makaranta su nemi ilimi don su ma su kawo gudunmuwarsu a cikin ƙasa, amma saboda tsada da kuɗi da ake sawa ana kashewa wajen neman ilimi, wani sai kaga ya kasa ya je ya ci gaba da yin karatun shi. To a ƙarƙashin tausayi da kuma gyara da wannan gwamnatin ta zo ta kawo a cikin ƙasar mu ta Nijar, aka je aka rage kashi 20 a cikin 100 na duk wata makaranta da ka sani da ana biyan kuɗi a wannan makaranta, wanda idan kana biyan misali jika 100 da duk shekara, to kuɗinka za su dawo jika 80 ne za ka je ka biya. Gwamnati ta ɗauki nauyin dole a kawo sauƙi ga wannan al'amari. To ɓangaren abin da shafi harka na gidajen haya, su ma dai an zo an biyo ta kansu, ma'ana bulala ta wannan gwamnati za ta ɗauka mataki zuwa mataki ne, duk lokaci zuwa lokaci za a bi tsari zuwa tsari domin a ga cewa an yi bulala akan abu. Ku duba a lokacin ɓangaren abin da ya shafi sima, ita ma aka zo aka yi bulala akan ta, aka rage mata kuɗi. Ɓangaren abin da ya shafi harka na likitanci, shi ma aka zo tsadar da talakawa suke shan wahala na neman magani a likita, shi ma aka zo aka yi bulala akan wannan abu. To yanzu ɓangaren abin da ya shafi gidan haya, shi ma an ce za a kafa kwamiti na musamman wanda zai zo wa ya yi bincike, ya zo ya kawo rahoto abin da ya kamata gwamnati ta sa doka a kan shi a cikin babban birnin ƙasar Niamey na Niger, a babban birnin ƙasar Niger cewa da Niamey, shi ma a fidda tsari na kuɗin haya nawa za a biya. A sauran ɗan garuruwa su ma dai 'yan manya-manya waɗanda ba manyan capital ba, su ma ba capital babba ba, shi ma a fidda tsari na abin da mutane za su biya, saboda talakawa su ji sauƙin rayuwa, su ɗan samu sassauci ga rayuwarsu, su gane da cewa ana mulki ne na talaka, ana mulki ne dan tausayi, kuma ana mulki ne dan a gyara wannan ƙasa tamu, ƙasarmu mai albarka a ƙasar Nijar. Menene ra'ayinku game da wanga tsari da gwamnati take fitowa lokaci zuwa lokaci ana ganin cewa an sassauta tsada na wani abu dan talaka ya samu sauƙi? A ɗaya ɓangaren kuma za ku ji cewa matar tsohon shugaban ƙasar Nijar Aisa Bare Mai Nasara ta zama jakadan ƙasar Nijar a ƙasar Amerika, wanda kuma an bata duk wata dama da duk wata fawa wadda jakada zai samu, an bata wannan power ne. Bare Mai Nasara ya yi wa Mamman Usman juyin mulki a shekara ta 1990.
Shidda bayan Ibrahim Bare Mai Nasara ya yi wa Mamman Usman juyin mulki a cikin ƙasar Nijar a shekara ta 1996. Wannan lokaci al'ummar 'yan Nijar da dama sun ji daɗin wannan mulkin nashi, sun yi farin ciki, sun kuma yi alfahari da wannan mulki nashi. Waɗanda suke so mu kawo musu tarihin mulkin Bare Mai Nasara, za ku iya tambayar mu domin mu zo mu kawo muku wannan tarihi. Amma yanzu ga cikin bayanin da muke. Muna nan bayan wannan juyin mulki na shekara ta 1996, sai aka zo a ranar Juma'a 9 ga watan Abrilu shekara ta 1996, ana gundumar shiga shekara ta 2000 daidai. A wannan lokaci aka zo aka hamɓarar da gwamnatin Ibrahim Bare Mai Nasara, wanda wannan juyin mulki da aka zo a mishi ya yi sanadiyyar mutuwar shi har lahira. Bayan wannan rasuwan tashi, iyalan gidan Ibrahim Bare Mai Nasara sun yi gwagwarmaya da kai da kawo na ganin cewa an biya su kadin ran wannan mai gida, ko kuma mu ce ran wannan ɗan uwan nasu, amma hakan ba ta samu ba. A shekara ta 2015, kotun ƙungiya na CEDEAO, ko mu ce ECOWAS, ta fitar da sanarwa inda ta umarci da ƙasar Nijar ta biya iyalan gidan Bare Mai Nasara diyyar wannan ɗan uwan nasu, wanda bayan haka dangin wannan bawan Allah da ya rasu suka fitar da sanarwar cewa wannan kotun dai ta fitar da wannan sanarwa, amma duk da haka dai mahukunta a wannan lokaci ba su yi musu adalci na ganin cewa sun biya kadin wannan ɗan uwan nasu ba. Wanda in ba ku manta ba, ko a shekarun baya 'yar Bare Mai Nasara ta taɓa fitowa a gidan abubuwa na yaɗa dai labarai haka, inda ta yi bayanai da dama game da mutuwar wannan mahaifin nasu. Muna fatan wannan shugaban Allah ya ji kanshi da rahama, ya sa kuma kwanciya hutawa ce. To a daidai wannan lokaci ne muna a cikin wannan tsari na gyara ƙasa, na kawo sauye-sauye a cikin ƙasar mu ta Nijar, ƙasa mai albarka, sai muka samu labarin cewa hukuma ta CNSP ƙarƙashin jagoranci na gwamnati na mulkin Abdurrahman Tchiani, General Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar Nijar, ya ba da lasisin cewa tsohuwar matar shugaban ƙasar Nijar na a wancan lokaci, Ibrahim Bare Mai Nasara, an ba ta cikakken girma, cikakken kuma mukami na ta zama jakadan Nijar a kuma ƙasar Amerika. Shin ya kuke ganin wannan al'amari ya zai zama? To mutane da dama sun tofa albarkacin bakin su game da wannan tsari, inda suke nuni da cewa hakan kadai ya ƙara nuna cewa shugaban ƙasarmu na Nijar da shi da hukumomin da suke tare da shi sun zo ne don su kawo tsari a cikin ƙasar Nijar, kuma hakan kadai ya ƙara nuna girmamawa zuwa ga marigayi Ibrahim Bare Mai Nasara da kuma darjantar da iyalin shi. Menene ra'ayinku game da wannan tsarin? Tofa babban magana, bulala ta gwamnatin mulkin soja ta fara aiki a cikin ƙasar Nijar, kuma wannan aikin da ta fara, ta fara shi ne ba sani ba sabo, ba gudu ba kuma ja da baya. Babban magana. A cikin shekara ta 2023 da aka ƙaddamar da juyin mulki na gwamnatin Mohamed Bazoum a ranar 26 ga watan Juli shekara ta 2023, a wannan rana an zo an ƙaddamar da wani juyin mulki wanda ya ba duniya mamaki, wanda kuma ya girgiza duniyar Turawa, tunda kowa ya sani a wannan lokaci an yi ƙoƙarin a zo har a kawo hari a cikin ƙasar Nijar. Akwai wata ƙungiya mai suna CNSP. Wannan ƙungiya tana da jagora mutum 16 waɗanda su ne suka ƙaddamar da wannan juyin mulki kuma ya karɓi, wanda a duniyar Turawa har yanzu wannan abun yana ji musu ciwo fiye da lokacin da suka ba ƙasashen Afirka incin kansu da sauran abubuwa da dama. Daga cikin waɗannan mutane, idan kuka duba, akwai Abu Ubandawaki, yana ɗaya daga cikin mutane waɗanda suka ƙaddamar da wannan juyin mulki a cikin ƙasarmu ta Nijar, ƙasa mai albarka, tare da wannan hukuma ta CNSP. A kwanan nan muke samun labarin cewa gwamnatin CNSP ta fara aikinta a kan shi na ba sani ba sabo, ba gudu ba kuma ja da baya, wanda muka samu labarin cewa an kwaɓe mishi rigar shi ta muƙamin shi na shugaba na duwan gaba ɗaya. Duk muƙamin da yake da shi a cikin gwamnati, duk wani mukami da yake da shi, an kwaɓe mishi riga akan wannan mukami, an aje shi a gefe. A rana guda bayan sabke shi daga wannan mukami, aka kuma ta sake shi zuwa a gidan maza. Shine mai suna Abu Ubandawaki. Mutane da dama sun zo sun tofa albarkacin bakin su, inda suke nuni da cewa akwai abubuwa da dama na almundahana ko cin hanci ko rashawa ko kaza ko kaza da yasa aka kama shi.
Amma har yanzu a hukumance ba mu samu tsayayyen labari ba ko kuma cikakken bayani na dalilin kama shi ba. Amma mutane da dama sun tofa albarkacin bakin su, inda suke cewa tabbas hukumar CNSP abin da aka daɗe ana jira ta zo ta yi na ba sani ba sabo akan kowa, duk wanda ya cuta da almundahana da albabakere akan dukiya na al'umma ko kuma akan ƙasar Nijar, a ɗauki hukunci akan shi. To yanzu sun fara kuma ana goyon baya. Masu kallon mu da sauraron mu, menene ra'ayinku game da waɗanga labarai da muka zo muka kawo muku a yau? Daga ƙarshe ne, masu kallon mu da sauraron mu, a daidai nan muka zo ƙarshen wannan bidiyon namu mai albarka. Menene ra'ayinku game da labaran da muka zo muka kawo muku a yau? Idan sun muku daɗi, ku rubuta muna ra'ayinku a cikin comment section. Mu ga alamar liking, mu ga alamar following da subscribes da kuma alamar ƙararrawar sanarwa ya ƙaru fiye da kullum. Za mu ci gaba da samun ƙwarin gwiwa na zawa muna kawo muku labarai ingantattu na ƙasar mu ta Nijar da ma sauran duniya. Vive le Niger, vive la CNSP, vive l'Alliance d'États du Sahel, Mali, Niger da kuma Burkina Faso. أحلى التحية لكم، ربي يحفظكم جميعا، يعطيكم الصحة والعافية. Al'amin Ali ɗan talaka ikon Allah wanda ba a tura ma yaro, ɗan bakurfaye, ɗan mutanen garin Filinge. Salamu alaikum, nagode.